أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، رسول الإنسانية ومعلمها، المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التغابن. أما بعد، ‘yan uwa musulmi na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba, 5 ga watan Ramadana, hijiriya 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan Maris na miladiyyar 2025. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana a wannan masallaci da ke wannan zawiya mai albarka da ke wannan anguwa mai alfarma na Kwarin Ɗangoma, Tudun Jukun Zaria, Kaduna State, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana mai albarka. A karatunmu da ya gabata a jiya, mun tsaya cikin Suratul Baqara, muna cikin aya ta 243. Za mu tashi kan aya ta 244 insha Allah. Aramma, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
نعم.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Man zallazi, ya ku muminai, ya Rasulallahi, ka faɗa musu, shin man zallazi, wane ne wannan wanda zai zo, yuqridu Allah qardan hasana, ya ba wa Allah rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma wato ya ninninka masa wannan wato a bashin ko wannan rancen da ya ba Allah subhanahu wa ta'ala izuwa ga ninkin baninki mai dubbe, wato mai dimbin yawa. Allah ya ce, wallahu ya qabidu wa yabsutu. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke karɓa, wato shi ke ƙuntatawa ko shi ke riƙewa, wa yabsutu, kuma shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Kuma lalle haƙiƙa izuwa ga Allah ne makomarku take. Wato izuwa ga Allah za a maishe ku, za a maida ku gaba ɗaya, ku muminai da mutane gabaki ɗaya. A wannan ayar mun ji abin da ya gabata a baya, ana magana akan ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون، لا يشكرون. Mun ji Allah a jawabin da ya wuce, Allah subhanahu wataala ya mana bayani akan waɗannan mutanen, ya nuna mana a cikin ayar da ta gabata cewa shine ke da iko akan komai, hatta kashewa da rayawa duk cikin ikonsa ne. In kaga mutum ya mutu, wallahi lokacinsa ne. In lokacin bai yi ba, kaf duniya su haɗu don su kashe shi, ba za su iya kashe shi ba. Haka zalika idan lokaci ya yi, to Sai ka ji ana kalla iza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu firaq. Shi ya tabbatar tafiya zai yi kawai. A kawo wani mai ruƙuya, mai magani, duk ba wannan batu. In dai lokaci yayi, kaf likitocin duniya a haɗo su, wallahi sai mutum ya tafi. To Allah yana nuna mana wannan ikon. To a wannan aya, tunda ya nuna mana yana da iko akan komai, so sai Allah ya baro mana, sai aka kawo mana wani magana akan wani abu babba, wani mai girma a addini. Daga cikin sababun nuzul ko asbabun nuzul na wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akai, kamar yadda malaman tafasir suka kawo da yawa, shine sanda Allah ya saukar da ayar alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. An ce da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, Allah yake cewa kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, Allah ya ce kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ya ce kamar wato ƙwaya ce ta hatsi ko wani abu, gero ko dawa ko wani abu, aka shuka ta, sai ta hudo ta fito. Da ta fito nan ƙwaya ɗaya guda ɗaya, amma sai ta fito da sab'u sanabil, ta fito da zangarniya guda bakwai. Yanzu in aka shuka masara guda ɗaya, ƙwaya ɗaya, in ta taso, don Allah masara wannan ya ake cewa masaran nan mai wanda ke cikin totuwa, zangarniyan guda nawa ke fitowa? Ko kuma gero, wanda ya sani, don Indomie era kila wani bai san bishiyar gero ba, bai san shukan gero ya yake ba, in bai leƙa gona ba ko bai wannan ba. Allah kar kai mamaki, cikin nan area sai ka samu wani wanda bai sani ba, tunda nan fadama baya dai na san ba a yin gero. Wani kuma ko ɗan leƙawa ba a yi a ƙauye, a je a ɗan kai ziyarar nan a sada zumunci ba a yi. Allah ya datar da mu. To Allah ya ce kaman kwatankwacin wannan ne, sai ya fitar da zangarniya guda bakwai. Kaga Allah yana nuna maka cewa in ka ciyar dan Allah, ka ba da duk kankantan abin, Allah zai ninninka shi. Sai aka ba da misali da wani abu ko an san adadin. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama shi annabi ba wanda yake so kamar mu. Annabi idan kana neman wanda yake son ka na gaskiya, na wato na a zo a gani, to ka je kawai ka tike ka je wajen manzon Allah, ka kai mata ka sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana matuƙar son al'ummarsa. Ba kai ba ne ba da ka ware kawai iya 'yan gidanka ba ko 'yan danginku ko 'yan kaza ba. Annabi kowa cikin al'ummarsa son su yake yi. Sai ka ji yana rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Dukan mu yake. Annabin zai yi addu'a sai ya hada da jama'a gaba ɗaya da al'ummarsa. Ka ji Allah yana yabansa, yana azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Allah yana yabansa, yana cewa manzon Allah fa azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala, to wannan abin ba abin da ya kai yake bata manzon Allah rai, ba abin da yake damunsa, yake ci masa tuwa ƙwarya kamar irin wannan abin. Duk abin da zai daura ma al'umma wahala, to annabi wannan abin shine matsalarsa, problem ɗinsa kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi matsalarsa ba dukiya ba ne ba, a'a, annabi ina al'umma za su samu sauƙi, su tsira, su shiga aljanna. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi. Sai aka kam amfani da kalman wato haris, hirsu. In aka ce fa hirsu, kwaɗayi kenan, saboda a nuna maka tsantsan yadda annabi ke son mu shiryatu, mu kai mu tafi aljanna. Shi fa so yake sai ya kai mu aljanna, shedan kuma yana ja da ƙarfi da yaji sai ya kai mu wuta. Amma wasu mu lil asaf, wasu na nan yanzu sun ce a su ba za su ba annabi ba, su shedan za su bi, wal iyazu billah. Eh, zaka ce a taya za a yi wani zai ce wani ya ce shi ba zai ba annabi ba, shedan? Kamar yadda annabi ya faɗa ne, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ce dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Aka ce muman ya aba ya rasulullah, waye zai ki?
Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace wanda ya biye mun biyayya to zai shiga aljanna, wanda ya ƙi mun biyayya to hakika ya ƙi, shine ya ƙi bi na, ya ƙi shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Dan haka a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya sauko da wancan ayar, aka gaya mana adadi, aka ce ai ƙwaya ɗaya ce ta zama ta koma zangarniya bakwai, duk aka yi bayani ko. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan bai isa ba, sai ka ji yana "Allahumma zidni qaumi, Allahumma zid qaumi", ya Allah ka ƙara wa al'ummata, Allah wannan falalar, kamar yadda aka dinga yi a lokacin rasuwa, sanda za a kaddarta sai a ce in saura shekara 1 mutum ya rasu ya tuba za a yafe masa. Annabi ya ce Allah ƙara. A ce in saura wata, in saura, haka aka dinga yi, sai da aka zo kai in saura minti 1 ne, in dai malam yugargir, inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir ko. Allah, hakika Allah yana karɓan tuban bawa matakar bai kai gargara ba, mutuwa a wato rai bai riga ya zo makogaro ba. In ya tuba Allah ya nemi yafiyan Allah, Allah yana karɓan yafiyarsa in bai kai matakin da Fir'auna ya kai. Fir'auna sai da ya kai nan tukunna sannan ya ce "Al'ana amantu", ce ai yanzu na yi imani. Allah ya ce ina, "Amantu billazi amana bihi banu Isra'ila", ce ya wa na minal muslimina, ai yanzu kan na yadda na yi imani da abin da banu Isra'ila suka imani da shi. Allah ya ce ina, ai kama kara ka al'ana wa qad asaita min qabl, duk ka gama bannan ka, ka gama komai, ka dinga saboda girman kai ka ƙi ka tuba ma har sai da mutuwa ta zo ma gargara. Ina, ai za mu tseratar da jikinka da wato abin nan ɗinka su zama aya ga mutane gaba ɗaya. Gashi can ya zama aya har yanzu. Allah ya ba mu iko dan mu je mu gani dan imanin mu ya ƙaru. Dan haka Annabi sai ya ce Allah ka ƙara wa al'ummata, ka ƙara wa al'ummata. Shine sai Allah ya sauko da wannan ayan, sai Allah ya ce to shike, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ga rahamar mai rahama nan kun samu, manzon Allah. Dan haka ya roƙa muku wajen Ubangiji, ga aya nan ta sauko, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ya Rasulullahi, tunda ka roƙa an amsa, to ga yamu mu'minai, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba wa Ubangiji rance? Malamai sun yi magana a nan da yawa, maganganu da dama. Daga ciki akwai wanda suka ce wannan qardan ɗin nan ana nufin wato ba ajiya, ana nufin ayyuka, sadaka na wajibi na zakka wanda zai fitar da shi. Wani na nufin a sadaka na wajibi, afwan. Wasu suka ce ana nufin sadakoki na mustahabbi da ake yi na bayarwa. Wasu suka ce ana nufin ciyarwa dan Allah. Wasu suka ce bayar da dukiyan a duk wani hanya mai kyau shine man zallazi yuqridu Allah qardan hasan. A wasu ma akwai wanda suka yi tawilin cewa ma a zahirin ma'anar, amma a kamar irin yadda Allah yake cewa innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu. Allah yake cewa hakika waɗanda suke cutar da Allah da manzansa. Ka isa ka cutar da Allah ne? Ai ba ka isa ba. To ana maka wani kinaya, ana nuna maka ne cewa kamar wanda waɗannan da suke cutar da bayin Allah muminai. To a nan ma sai suka ce to wannan ayar Allah yana kamar ce mana yake yi man zallazi yuqridu Allah qardan hasan, waye zai ba wa bayin Allah daga cikin dukiyarsa da Allah ya bashi? To ala kulli halin, a waɗannan ko dai aiki sadaka na wajibi ko na mustahabbi tatawu'i ko kuma ayyuka na alkhairi gaba ɗaya dai ana nufin waye zai ba wa Allah. An san in ka ba da rance kana tunanin a dawo ma da abu. To sai Allah ya mana amfani da wannan kalmar na rance. Wato ma'anar shi duk abin da kai na alkhairi to kasancewa sakamakon shi kamar ka ba da rance ne. Duk wanda ya ba da rance ai dai in dai ba ƙwace za a masa ba, za a dawo masa da kayansa. Allah ko dama wa mallahu bi zallamin lil abid ne, Allah baya zalunci da ɗaya ko kaɗan kuwa. Wa ma ana bi zallamin lil abid ko. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to wannan waye zai zo ya ba mu Allah rance, wato waye zai zo ya aikin alkhairi ko ya ciyar da bayan Allah? Ko akwai ma waɗanda suka ce ainihin rancen nan ma bashi, Ko shi ma zai shiga a nan a ƙarƙashi cewa idan ka ba wa bawan Allah rance, mutum na cikin buƙata, ka ɗauki dukiyarka ka ba shi rance, ya je ya biya buƙatarsa, shi ma nan Allah subhanahu wata'ala zai baka lada. Ga can ya zo a asari cewa idan ka ba mutum rance, kullum sai an rubuta maka ladan gwargwadon wannan dukiyar har sai ran da ya dawo da shi. Zaman nan da yake a wajen shi ka ba shi dan Allah, to yana nan a wajen shi, kullum sai an kawo an baka ladan shi. Ko kuma akwai ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka ɗauke shi a tawilin waɗanda suka ce kaman ciyarwa, akwai hadisin qudusi, hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda manzon Allah, Allah subhanahu wataala yake kai gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: Ya abdi, istat'amtuka falam tut'imuni. Ya kai bawana, na nemi ka ciyar da ni sai ka ki ciyar da ni. Sai ya ce: Fa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, wa anta rabbul alamin. Ce ya za in ciyar da kai ya Ubangiji, bayan kai ne ubangijin talikai gaba ɗaya, kai ne wanda wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, kai ne wanda kake wadatacce ne daga kowa, daga komai, ka wadata, mu ne fakirai masu buƙata gare ka. Ya za a yi Ubangiji in ciyar da kai? Sai ya ce ai istaqam, sai Allah ya ce masa: Istaqamaka abdi fulana falam tut'imuhu, alam tadri aw alam ta'lam annaka law at'amtahu lawajadtani indahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce: Bawa na fulana wane ya nemi ka ciyar da shi, ka ki ciyar da shi, kuma kana da hali, baka san cewa da ka bashi ba da ka same ni a wajen shi, wato da ladan ni zan baka ba? To shine ma'anar wannan. A wannan hadisin za mu ga cewa yana ƙara fassara mana ma'anar wannan man zallazi yuqridu Allah qardan hasana a tawilin waɗanda suka ɗauke shi a matsayin ciyarwa. Don haka Allah sai ya ce amma qardan ɗin nan sai aka kawo maka wani ƙaidi, aka nuna maka wani iri ake so. Ashe ba kowane kara, ba kowane abin nan yayume ake nema ba, ana neman qardan ne hasana. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance, rancen amma mai kyau. Malamai a nan suka yi magana akan rance mai kyau. Wasu suka ce ana nufin wannan abin da shine tushen addini, in ka bar shi tushen ibadu kenan, in ka bar shi ka ruguza ibadunka, wato ikhlas, niyya mai kyau. Qardan hasanan ɗin nan, idan ciyarwan ne, idan ma ibada, aiki na ibada ne ko sadaka ne, ya zama na qardan hasanan ne. Wato qardan hasanan shine abin da kai lillahi billahi, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. To kai ikhlasi a ciki, kai ne lillahi billahi kawai, to qardan hasanan. Wasu suka ce a'a, qardan hasanan ya zama na kayi shi idan bashi ne ka ba mutum ko ciyar da shi ne kai, to ya zama na babu cutarwa a ciki, babu gori, baka ba mutum baka dawo ka goranta masa ba, baka taimaka masa ka dawo ka goranta masa ba, baka ba shi cikin fushi ko abin nan wulakanci ba, ka ba shi cikin mutunci. Wasu ma suka ce kai riya, ya zama na ya kuɓuta daga riya, shine dai ikhlasi din. Don haka a wannan kenan shi ne Allah ya ce: Man dallazi yuqridu Allah qardan hasana. To ya Rasulullahi, ka faɗa musu waye zai ba mu Allah rance, rance mai kyau, amma ta waɗannan hanyoyin ko waɗannan fuskokin. Allah ya ce sakamakonsa kuwa fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa wannan bashin da ya ba da, sakamakonsa kenan adha'afan kathira. Fa yudha'ifahu Allah adha'afan kathira, sai Allah ya ninninka shi ninkin baninki, sai aka ƙara ma da kathiran. Kun ga burin Annabi ya cika a nan. Da in kai kaza to an ƙayyade, an ce kwatankwacin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah. Ina ga ɗazu ayar nan kamar ba kawo ta daidai ba. Kwatankwacin waɗanda suke ciyar da, ba wanda aka karanta ba, wannan na baya ɗin nan, wanda Allah subhanahu wataala na gaba, wanda Allah subhanahu wataala yake magana akan waɗanda za su suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah. Allah ya ce kwatankwacin su kamar wanda ya ciyar da, kamar wato ƙwaya ce aka shuka ta fito, ta fitar da zangarniya guda bakwai. A iya zangarniya ɗaya kai ka san an ninka ɗaruruwan abin da aka shuka.
Balle sauran. Shi yasa za a shuka tiya a samu buhu kaza. To kaga an kayyade, akwai adadi. Sai Annabi ya ce, ya Allah, a ƙara wa al'umma ta falala. To anan sai Allah ya ce fa yudha'ifuhu lahu adhafan kathira. Sai Allah ya ninninka masa shi ninkin baninki mai yawa. Anan malamai suka ce an bashi nan mubhami ne, ba a san adadi ba. Kawai nan itlaki ne, an yi itlaki kasiran kawai. Allah ya ce, kamar zikirin Allah ne da Allah yake magana akai, والذاكرين الله كثيرا. A nuna maka zikiri ba a san ma wai ka ce a iya kawai kaza kawai shikenan abin da zaka yi kenan. Ka ce wai in kai ya wuce kaza ka yi da yawa. A'a, kai tai da yawa, babu adadi, an sake maka shi kawai, an yi itlaki. To shi ma nan sai aka nuna maka cewa ashe wanda ya yi irin wannan aiki dan Allah, to Allah zai ba shi sakamako ne iya abin da shi ya ga dama a cikin falalarsa da rahamarsa, wanda ɗan adam ba zai iya ƙidaya shi ba, ɗan adam bai san adadin shi ba. Shi yasa kaman aljanna ne, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar, qalbi ahadin, qalbi bashar, au kama qala. Yace a cikin aljanna akwai abin da idanu ba su taba gani ba, kunnuwa ba su taba ji ba. Kaga an tanadan ma wani abin da baka san ma yawan shi ba. To ladan abin da za a baka kenan, alfarman addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallahu yaqbidu wa yabsutu. Hakika Allah shi ke karba, wato shi ke a takure wato arzikin wanda ya so. Allah in ya ga dama, wanda ya so sai ya hana shi ya zama mai kuɗi. In duniya za ta haɗu ta bashi jari, wallahi sai ya kare. Wa yabsutu, Allah ko kuma yana da shi ɗin, in ya ga dama a rana ɗaya, mai kuɗi nawa ka sani aka ce sun waye gari babu ko sisi? Akwai su. In dai mutum ba ɗan ƙaramin yaro ba ne wanda bai riga ya wayo ba, bai riga ya yi shiga cikin ya duniya ba, yana da experience ba, to ya san cewa akwai wanda za a nuna a ce kai wani fa da kaza kaza ne. Ko kai kanka dai ka lissafa, kila a cikin shekarunka akwai sanda kila wata rana kila kana da miliyan 1 ko 2 ko wani abu a account ɗinka ko a wani abu, amma yanzu babu su, ka cinye ko ka abin nan. To wallahu yaqbidu, Allah shi ke karɓa, shi ke ko ya hana a yi arzikin ko ya karɓa, duk yana hannunsa ne. Allah ya ce wa yabsutu, kuma shi ke yalwatawa, shi ke shimfiɗawa, shi ke bayarwa, bayarwan da babu iyaka in ya ga dama. A nuna maka kawai abin nufi, Allah shi ke azurtawa kuma shi yake talautawa. Ba wanda ya isa ya talautar da kai wallahi. In akwai wanda yake tunanin wai sai ka rabu da shi zaka ci abinci ko zaka rayu, to ayya ya makara. Saboda Allah ya gaya mana wallahu yaqbidu wa yabsutu. In ka ɗauka wai dole sai na rabu da wani, dole sai in na ɓata wa wani rai ba zan ci abinci ba, ka samu matsala, tauhidin ka ya samu matsala. Ka riƙe Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wato ƴan uwa, wannan ayoyin shi yasa malamai su baye suke cewa akwai abubuwa da ake ji a rai wanda baka iya bayanin su. Wallahi da mun san da gaske irin abin da ayoyin nan suke koya mana, wallahi da mun huta. Ka san Allah, idan da mun dogara da gaske, muna ganin abin kamar wasa ne. Gashi ne mun yadda da ayoyin, an yi imani, amma ba a aiki, babu tawakkalin da gaske. Kai da gaske ka gani, wallahi duk sanda ka dogara ga Allah da gaske za ka yi mamaki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ya ce tabbas shi Allah shi zai zama, shi zai isan masa in ka dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To dogaron namu ne akwai karancin dogaro a ciki. Annabi cewa yayi law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, yace la razaqakum minas sama'i kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ce da mun dogara ga Allah da gaske, yace wallahi da ya azurta mu kamar yadda yake azurta tsuntsu daga sama. Tsuntsu ya tashi da safe, ba wanda ya bashi abinci, bai da uban gida, kajin gida ila ana dan yaba musu abu ko kuma ana dan yin abinci a dan raga. To su da suke jeji fa ba kowa, ba mai ba su abinci, ba wani ragowar da za a ci a raga musu.
Amma haka za su shiga. Duk tsuntsun da ka kamo da yamma, in dai ka zauna ƙauye, ka ɗan yi farauta ko ka ɗan irin kama abin nan, gwafan nan ko wani abu, ka sani da yamma in ka kama tsuntsu za ka ga wannan abin nashi a cike yake da abinci. Allah ya azurta shi saboda ya dogara ga Allah kawai. Balle kai ɗan adam da Allah ya girmama ka, ya ɗaukake ka, ya kusanta ka, ya sa annabi ya zama daga cikin irinka, aka kawo annabi a siffarka sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce afwan, aka kawo ka a siffan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan uwa, mu koma ga Allah da gaske. Wallahi ka koma ga Allah za ka yi mamaki. La ilaha illallah. Allah ya datar da mu. Don haka Allah ya ce wallahu ya qabidu wa yabsutu. Allah shi ke karɓa, shi ke wato bayarwa, shi ke shimfiɗawa. Wasu malamai kuma suka yi tawilin cewa a'a, a nan ba Allah ya ce a ba da ba, waye zai ba da rance Allah ya mayar masa da ninkin ba ninki ba? Sai Allah ya zo ya gaya mana cewa fa ba iyawanmu ba ne ba, ba wai sai wanda Allah ya so shi zai iya yi. Suka ce ma'anar ba wai wannan issan ɗin nan ba ne ba, a manawi ne, cewa idan Allah ya ce wallahu ya qabidu wa yabsutu, wato Allah shi ke riƙe zukata ya hana su bayarwa in ya ga dama, wa yabsutu shi ke sakin zukata ya yalwace musu bayarwa. Shi yasa in zaka roki Allah, ka roki Allah ya sa ya baka, in ya baka, ya baka daman badawa. Zaka zo kai ta cewa kai, in ne kuɗi zan yi masallatai, zan taimaki mutane. Ka nemi taimakon Allah akai. Wallahu ya qabidu wa yabsutu. Allah ya ga dama, in bai baka dacewa ba sai ka ga gashi nan. Shi yasa kar kai mamaki ka ga mutum da dukiya, ya kamata kai kana ganin kai, inda nike da kuɗin wane da nayi kaza, nayi kaza, shi ya kasa yi, ba bai samu muwafaka ba zuciyar tashi. Shi yasa annabi yake roƙon Allah a cikin addu'an nan. Hadisi ya zo zaka ji cikin yasa wannan littafin na abin nan wanda insha Allah ina ga yau za mu fara karatu shi a wancan masallacin na Hisnul Muslim. Wato zaka ga addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi safe da rana da yamma da zaka ga daga ciki akwai addu'an da manzon Allah yake cewa Allahumma ya musarrifal qulubi sabbit qalbi ala dinika ko ala ta'atika. Gashi ne yanda ya zo a ruwayat ko a addu'o'i da yawa. Ya wanda yake jujjuya zukata ko wanda ke tabbatar da zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan biyayyarka da yin alkhairi. Kai ta roƙon Allah ya maka wannan, saboda wallahu ya qabidu wa yabsutu. A wannan tawilin na wannan mufassiruna ne suka ce ai abin da Allah yake nufi, sai Allah ya baka dama. Duk da ya ce ai to sai wanda Allah ya so shi da ma yayi din. In Allah bai so, kamar addu'a ne, in Allah bai tashi baka ba, addu'an ma ba za ka iya yi ba. Ka tashi gashi dai ba kowa tsakaninka da Allah, amma ka tashi da daddare kai roƙi Allah ma bai ga daman ya baka ba, zai ba ma tashin ma sai gagare ka. Shi yasa mu ta roƙon Allah aljanna sai da rahaman Allah. Ai aiki, ai komai, duk wani abin nan sai da rahaman Allah. Iyawanka, aikinka a banza ne, ba abin da aikinka ya iya maka sai abin da Allah ya maka. Allah ya datar da mu. Wallahu ya qabidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah ya ce kuma hakika zuwa ga Allah ne, gare shi ne makoman ku, za a mayar da ku. Wato ku mutane gaba ɗaya, ku muminai, da shi wanda ya yi dan Allah da wanda bai yi dan Allah ba, duka ya sani ga Allah za a komawa. Kuma wato kuma Allah zai saka wa kowa da irin abin da yi. Wanda ya yi inda Allah ya ce, sakamakon nan da Allah ya musa alkawari yana nan, kuma Allah baya saba alkawari, zai bashi. Wanda bai yi ba, shi ma ya san cewa za a je can zai samu daidai wa daida abin da ya yi, shi zai gani. Allah ya datar da mu. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين.
ألم تر إلى الذين خرجوا، ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, ya Rasulullahi, shin ba ku ga, baka ga wani wato labarin waɗannan mutanen bai zo maka ba, waɗannan jama'ar ko jagororin nan daga cikin wakilan nan na wasu jama'an nan min bani Isra'ila, daga cikin mutanen banu Isra'ila, min ba'di Musa, waɗanda suka zo bayan Annabi Musa, iz qalu, yayin da suka ce, li nabiyyin lahum, suka ce da annabinsu, ib'ath lana malikan, ka aiko mana, wato ka roƙa mana Allah ya aiko mana da wani sarki da zai jagorance, wato ya jagorance mu, mu je mu yaƙi, nuqatil fi sabilillah, mu je mu yaƙi dan Allah, mu yaƙi waɗannan azzaluman da suka addabe mu ɗin nan. Qala, sai annabin ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Shin ba ku ganin idan ni fa ina ganin ina fa tsoron fa kada fa a zo a wato a kaddata muku, a aiko muku da sarkin nan, a sanya muku shugaba, kuma a kaddata muku yaƙin nan, ku zo ku saba wa wato umarnin Ubangiji. In kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, kada fa ku zo ku ƙi yin yaƙin nan ba. Sai suka ce, qalu, sai wannan jama'a suka ce, wa malana alla nuqatilu, Allah ya saka da alkhairi, malana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Me ko zai hana mu je mu yaƙin nan dan Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan gashi an diga an fidda mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da su, ya ce ma manzon Allah, falamma kutiba alaihimul qitalu, amma fa waɗannan mutanen yayin da aka wato aka hukunta musu ko aka ɗaura musu wannan yaƙin akan su je su yi yaƙin nan, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, Allah ya ce sai dai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ya ce tabbas Allah subhanahu wa ta'ala masani ne game da azzaliman cikinsu, waɗanda suka zalunci kawunansu suka juya baya yayin da aka tafi wannan yaƙin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Kun ji a baya an yi magana akan alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, haka yake, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum uluf ko hazara al-maut fa qala lahum Allah mutu summa ayahu. Kun ga wadancan sun fita ne saboda gudun su yaƙi dan Allah da manzon Allah, dan Allah da wato dan su ɗaukaka addinin Allah. To Allah yana ƙarfafa wa sahabbai da al'umman manzon Allah akan cewa duk sanda azzalimi ya addabi mutane, kada a zama ragwaye, a zama matsorata, a fito a gaba da gaba da zalunci, a gaba da gaba da zalunci, a kau da shi. Yana ƙara ƙarfafa su, ana tahridin su, ana hassin su akan su tsaya su yaƙi dan Allah a sanda yaƙin ya kama. Ba neman yaƙi ake ba, ba a tono yaƙi. Manzon Allah ya ce fitina a kwance take, Allah ya la'anci wanda ya taso da ita. Amma idan ta zo, Akan gaskiya, akan addini, ba akan wani abu na son rai ba ko na duniyanci ba ko na wani abu ba. To Allah ya ce a tsaya, annabi ya ce a tsaya, Allah ya ce a tsaya a kare. A wannan wajen ma mutum ya gudu, to zai kafurta, zai shiga wuta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani. Dan haka a nan waɗannan sai Allah ya kawo mushi labarin, ya ƙara ƙarfafa musu, ya kawo musu labarin wasu daga cikin Banu Isra'ila. Alam tara ila al-mala'i, ya Rasulullahi, lokaci dai yayi, amma za mu fara iya inda Allah ya sa muka tsaya, sai mu tsaya a nan, gobe sai mu ci gaba daga cikin ayar, saboda ayar tana da tsawo kaɗan kuma lokaci ya riga yayi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin baka gani ba? Kaman irin wancan ne, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahu ba'ath lana. Kaman wancan alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, kaman irin su alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ai annabi bai gani ba, baya wajen ai a lokacin ko, amma irin wannan mun yi jawabi akai a baya. Dan haka Allah ya ce manzon Allah, shin baka ga sallallahu alaihi wasallam labarin waɗannan bai zo maka ba? Waɗannan jama'an nan wanda almala, malamai suka ce waɗannan wato jama'a su ne ake kira da haka, amma a nan ana nufin jagororinsu, wakilansu, masu magana da yawunsu. Su ɗin nan da suka ce min bani Isra'ila, wanda wasu jama'a ne daga cikin Banu Isra'ila. Allah ya ce sun zo ne min ba'di Musa, bayan da annabi Musa ya yi wafati, ya riga mu gidan gaskiya a lokacin. Bayan sa an ta aiko da wasu annabawa, saboda kangarewa na Banu Isra'ila, in sun kwana biyu sun dan kafirce, sai a aiko da annabi a ƙara tuna musu, ba ku faɗaya kan addinin Allah, ga fa gaskiya, gashi gashi. To mutanen da annabin ma yana nan, daga zuwa kwana 40 ya je ya dawo, sun dawo suna bauta wa gunki, balle an ce ba shi a duniya. Shi yasa da manzon mu Muhammadu Rasulullah da yayi wato intiqali zuwa rafiqil a'la, sai ka ji Allah yana gaya mana cewa afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum ya Rasulullahi. Wato Allah yana gaya masa sahabbai, yana gaya mu'mine cewa in aka wato shahadantar da manzon Allah ko yayi wafati, za ku koma kenan, za su koma ga kafirci ne a da. Gashi can ana gaya mana man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ya kasance yana bautawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to hakika ya rasu. Wanda ko ya kasance Allah yake bautawa, to ya sani cewa Allah dawwamamme ne, wanzajje ne, rayayyen da baya mutuwa, baya gushewa, baya da ƙarshe, baya da farko, jalla wa ala. A lokacin aka ƙara ƙarfafa musu cewa fa addinin nan ba so ake ne li yuzhirahu ala addini kullihi walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Allah zai ɗaukaki addini, zai ci gaba har zuwa ƙarshen duniya. Dan haka a nan shi ma bayan annabi Musa waɗannan jama'an suka zo, Allah ya ce iz qalu li nabiyyin lahu, yayin da suka ce da wani annabin nasu, suka ce da annabin su, ib'ath lana malikan, ka aiko mana da wato ka roƙa mana Allah ya kawo mana, ya sanya mana jagora daga cikinmu. A nan abin da ya faru, ina ga zai fi kyau mu tsaya a nan saboda mu tashi kan kissar da mun zo sai mu koro abin da ya faru cikin kissar ɗin da yana da tsawo sosai, na abin da ya faru na waɗanda suke yakansu da yadda aka yi yaƙin da sauransu, har izuwa abin da ya faru a ƙarshen yaƙin. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya biya mana bukatu, Allah ya karɓa mana ibadunmu na azumi da addu'o'i da komai da komai. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin lamuranmu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا، وعلى طاعتك وشكرك وذكرك وتلاوة القرآن أعنا، وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإسلام والإيمان كاملا جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin.